إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan dawowa daga hutun rabin lokaci, in ba a manta ba muna cikin wannan hadisi na biyu cikin arba'una hadis, muna kuma bayani akan ainihin wato rukunan musulunci. Mun ji kalmar shahada, sallah, azumi, zakka, hajji ya rage. Manzo Allah ya ce wata hujjal baita in istata'ta ilaihi sabila, kuma ka yi aikin hajji idan ka samu ikon zuwa. Hajji shine ka je ka ziyarci ɗakin Allah da ke Makka da kuma wasu wurare da yin wata ibada da aka ayyana a wurin. To wannan shi ake kira aikin hajji. Yana da lokaci da aka keɓe da kuma wuraren da aka keɓe da kuma ayyukan da aka keɓe. Sannan aikin hajji rukuni ne daga cikin rukunan musulunci, shine rukuni na biyar. Malamai sun yi saɓani game da cewa shin umra ta shiga cikin rukunan musulunci ko bata shiga ba. Hajji ya shiga, to umra ta shiga cikin rukunan musulunci ko bata shiga ba? Malamai sun yi saɓani, domin faɗin manzon Allah can da ya ce al'umratu hajjun asgar, domin kuma an samu wasu ruwayoyi cikin hadisin da ke magana sun ambaci umra. Malamai sun yi maganganu da yawa, amma magana dai mafi inganci, Allahu alam, umra tana daga cikin hajji, sai dai ba ta daga cikin rukunan musulunci, sai dai ita wajiba ce. Wanda Allah ya ba ikon yin umra ya ƙi zuwa, in ya cika sharuɗanta na wajibi ya ƙi zuwa, to ya yi laifi. Amma wajibi ne ka yi ta so ɗaya alal aƙalla a rayuwarka, ka je ka yi aikin umra. Hajji yana da sharuɗa guda biyar, sai ka cika su sannan hajjin zai zama farali a kanka. Na farko akwai balaga, akwai hankali, akwai musulunci da ‘yanci da samun iko. Kenan yaro bai zama farali ba a kansa. Da haka aka ce da yaro zai yi aikin hajji, to daga baya in ya girma ya samu dama zai je ya sauke farali, wannan nafila ce. Haka nan mara hankali, hajji bai zama wajibi ba a kan shi, ba a ɗora mashi tilastin don bai da hankali. Haka nan sai da musulunci, don kafiri ya yi aikin hajji, kamar wanda yana faruwa, Allah ya wadaran naka ya lalace. Duk da cewa akwai dokar wanda ba musulmi ba ba zai shiga Makka ba, amma saboda gantali da lalacewa akwai mutumin da zai ɗauki wadda ba ma musulma ba don tana karuwar shi, ya tafi da ita ya je Makka, kuma ya je aikin hajji, ya je ibada. Wannan ya faru da yawa. To misali da mutum zai je, wadda ta je ta irin wannan hanya, ta je ta yi aikin haji, ko da ta yi aikin, ta bi shi ta yi aikin, kaga dai ba musulma ba ce. To daga baya da za ta musulunta, wancan aikin hajjin ba zai ɗauke mata farali ba, domin wancan aikin hajjin bai yi ba, don bai cika sharuɗan shi ba. Dan wanda ba musulmi ba ko ya yi aikin hajji ya yi aikin banza, ba zai zama karɓaɓɓe ba don bai cika sharaɗi ba. Sannan kuma sai in kana da yanci, in baka da yanci ba zai wajaba a kanka ba. Kamar yanzu halin da ake ciki, idan za ka aikin hajji baka da ikon ka je da kanka, sai ka bi ta hanyar hukumar alhazai ko ka bi ta hanyar agent. To wannan hanyoyin da za ka bi kuma, ko su ɗin da gwamnatinka da wannan agent ɗin ba za su iya kai ka ba sai sun yi mu'amala da hukumomin ƙasar Saudiyya, sai sun aminta da kai, sai an maka biza, sai an baka dama, sai an yi kaza, sai an yi kaza. To idan cikin waɗannan bin hanyoyin aka samu wata tangarɗa, shikenan wajabci ya faɗi, ko da kana da kuɗi kana da lafiya. Yanzu baka da yancin ka je, domin baka da biza baka iya shiga ƙasar Saudiyya. Don baka samu biza ba shikenan farlancin ya faɗi, sai sadda ka samu wannan yanci na tafiya, sannan kuma ka samu ikon zuwa. Kamar yanzu misali, sai ka ga kujerun hajjin suna kaɗan saboda yawan jama'a.
Da kuma wadata da Allah yake ba mutane na ƙoƙarin zuwa hajji da kuma yadda karantarwa ta yawa. Sai ka ga misali a jiha an ce ana buƙatar alhaji 6,000 za su je aikin hajji, ƙila kuma a wannan shekara sai samu kujera 5,000. To kaga akwai mutum 1,000 waɗanda ga kuɗin ga lafiyar, amma ba su samu ikon zuwa ba saboda ba su da 'yancin su kai kansu, kuma hanyar da za su bin babu dama. To in ka samu wannan matsalar ta faru da kai, har yanzu aikin hajji bai zama farali a kanka ba a wannan shekara. Don haka idan sharaɗi ɗaya daga cikin sharaɗan nan guda biyar ya kucce ma mutum, to aikin hajji bai zama farali a kansa ba. Don haka hajji baya wajaba a kan ƙarami ko mahaukaci ko wanda bai da 'yanci ko makamancin waɗannan abubuwa da muka faɗa, kamar wanda bai da ikon zuwa. Hakanan in kafiri ya yi bai yi komi ba. Sai dai gajiyawa game da aikin hajji, in ya zama an gajiya ne ta ɓangaren dukiya, baka da kuɗi, to wannan shi ma babu yadda za a yi ka tafi aikin hajji. Amma in gajiyawa ne ta gangar jiki amma ga kuɗi, shi kenan. Kamar tsoho ya tsufa tukub bai zuwa aikin hajji, ko yana da rashin lafiya, ga wadata Allah ya bashi amma bai da lafiyar da zai iya aikin hajji. To idan rashin lafiyar wadda ake tunanin waraka ne, sai a jira in ya warke sai ya tafi aikin hajjinsa. In kuma rashin lafiya ne da ake tunanin ba warkewa kamar tsufa, sai ya wakilta wani ya ba shi kuɗi ya je ya mishi aikin hajji. Dama ya taɓa yin aikin hajji ya sauke nashi faralin, sai ya je ya mishi. Shi yasa wannan yana daga cikin kurakuran da ake yi. Aikin hajji aiki ne da yake buƙatar lafiya, yake buƙatar wato ƙarfi da lafiyar jiki. Amma wani sai je ya ɗauki tsoho ya tsufa tukub sai biya mai aikin hajji. Wani ma bai da komai kula da shi, ya tafi ya ta wahala. Wani ma sadda za a fita aikin hajjin ya ruɗe, ya dawo ya ɓace, bai ma san inda za shi ba. Har a gama aikin hajjin ma wani ko arfar bai je ba, wani bai ma san abin da zai yi ba, wani ma ka iska har ya haukace ko ya ɗimauce. Wannan duk kurakurai ne. A lokacin da aka gano mutum ya kai tsufan da bai iya aikin hajji ko bai da lafiyar da zai yi aikin hajji, sai a ba wani kuɗin ya je ya yi masa aikin hajjinsa. Wannan shine ya kamata. Allah ya taimake mu, ya ba mu ikon ganewa da gyarawa. Ya halasta wani ya je aikin hajji ga wani, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, ga wadda ta yi ainihin wato babanta aikin hajji. Hajji yana da fa'idoji da yawa da musulunci ya hango ya ɗora mu a kai. Daga cikin amfanunnukan da hajji yake da shi suna nan da yawa. Akwai amfanin da za a samu a cikin hajji na duniya, akwai wanda za a samu na addini. Daga cikin na addini akwai gafarar zunubai. Manzo Allah ya ce man hajja falam yarfus walam yafsuq raja'a min dhunubihi ka yawmi waladatu ummuhu. Wanda yayi aikin hajji irin yadda manzon Allah ya tsara aikin hajji, bai saba ba, bai yi fasikanci ba, bai yi alfasha ba, ya tsara dokokin duk da aka ɗora mishi na aikin hajji, ya tafi ya dawo salin alin, zai dawo ne kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi, bai da zunubi ko ƙwara guda. Duk an karkare mai zunubi. Wannan kaɗai ya isa dukkan alkhairin duniya da lahira. Sannan daga cikin fa'idar da ake samu a cikin aikin hajji, yana sa taƙawa. Zalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Wani wurin ma Allah ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Sannan akwai karɓa addu'a. Alhujjaj wal ummar wafdullahi da'ahum fa'ajabuhu wa sa'aluhu fa'atahum. Albani ya hassana wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ai alhazai da masu aikin umra waɗannan baƙin Allah ne, sun roƙe shi ya ansa musu.
Sun yi addu'a ya karɓa, sun roƙe shi ya ba su. Har ila wa yau aikin hajji yana daidai da jihadi, kamar yadda manzon Allah yake cewa jihadul kabir was saghir wal um wal mar'a al hajj wal umra. Jihadin babba da ƙarami da mace, alhajji wal umra, aikin hajji da umra. Imam Muslim ya fitar da shi. Sannan yana sa a karkare zunuban da suka gabata. Imam Muslim ya rawaito hadisi, manzo Allah yake cewa wal hajju yahdumu ma kana qablahu. Aikin hajji yana roshe miyagun aikin da aka yi kafin shi. Ashe ba ƙaramin alkhairi ba ne cikin aikin hajji. Ko ka sauke farali, duk sadda ka samu dama ka riƙa zuwa aikin hajji, kana samun wannan alkhairai. Aikin hajji yana sa a shiga aljanna. Alhajjul mabrur laysa lahu jaza illa aljanna. Hajji karɓaɓɓe bai da sakamako sai aljanna. Muttafaqun alaihi. Aikin hajji yana sa a yantar da mutum daga wuta. Ma min yawmin aksara min an yu'taqa Allahu fihi abdan minan nari min yawmi Arafa. Babu wata ranar da Allah Maɗaukakin Sarki yake yantar da bawa daga cikin wuta irin yinin Arafa. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Kai, aikin hajji yana sa mutum ya shiga cikin kulawar Ubangiji. Hadisi ya tabbata cewa, hadisi ya zo cewa thalasatun fi damanillahi azza wa jalla: rajulun kharaja ila masjidi min masajidillahi azza wa jalla, wa rajulun kharaja ghaziyan fi sabilillah, wa rajulun kharaja hajjan. Mutane uku suna cikin amincin Allah: da wanda ya fita gidan shi zuwa masallaci, da wanda ya fita yana jihadi, yana yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah, da kuma wanda ya fita aikin hajji. Sannan aikin hajji yana tabbatar da samar da lada mai girman gaske. Manzo Allah ya ce man tafa bi hazal baiti usbu'an fa ahsahu kana ka itq raqaba la yada'u qadaman wala yarfa'u ukhra illa khatta Allahu anhu biha khati'a wa kataba lahu biha hasana. Imam Tirmidhi ya fitar da shi, Albani ya inganta hadisin. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar da wanda ya je ya yi ɗawafi da ɗakin Ka'aba kamar ya yanta wuya ne. Duk sadda ba zai taɓa ɗora wata ƙafa ba ko ya ɗaga wata face Allah yana karkare mai zunubai kuma yana rubuta mishi lada. Aikin hajji aiki ne da yake da amfani da yawa cikin duniya da anan na addini da kuma na duniya. Daga cikin na duniya akwai gasunan da yawa: ana sadar da zumunci, ana yaɗa da'awa, kira zuwa ga addinin Allah, sannan haɗa wa'azuzzuka da saminoni da tarurruka na addini da amfani da yawa waɗanda ake samu a cikin aikin hajji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tabi'u bainal hajji wal umra fa innahuma yanfiyani al-faqra wadh-dhunubi kama yanfi al-qiru khabath al-hadid wadh-dhahab wal-fidla. Sahihu Sunan Nisa'i. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku riƙa bibiya tsakanin hajji da umra. In kana da wadata, kai ta zuwa aikin hajji da umra, kai ta zuwa aikin hajji da umra. Suna kora talauci da zunubai. Sai a waye gari ba ka da zunubi, ba talauci, Allah ya azarta ka. Haka suke yi, suna kora wannan kamar yadda zuga zigi suke kora dattin tsatsar ƙarfe da kuma zinariya da azurfa. Alkhairai da yawa suna nan waɗanda ake samu cikin aikin hajji. Su ne Allah Maɗaukakin Sarki ya hango mana, sai ya tsara mana wannan aikin hajji don mu cimma wannan riba. Allah Maɗaukakin Sarki kai mana muwafaƙa, ka datar da mu ga wannan alkhairi. Bayan wannan jama'a, aikin hajji mun ji waɗannan rukunai guda biyar, tun daga kalmar shahada, sallah, azumi, zakka, hajji. Sai mai tambaya ya sake tambaya, ya ce a bashi labari, akhbirni anil iman, ko a bashi labarin imani. Sai manzon Allah ya gaya mashi rukunan imani kamar yadda ya gaya mashi rukunan musulunci guda biyar, sai ya gaya mashi rukunan imani guda shida.
Su ne an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Guda shida kenan. To ya ake yin imani da Allah? Waɗannan su ne rukunan imani guda shidda. Ka yi imani da cewa lallai akwai Allah, kuma ka yadda da Allah shi ne mahaliccin kowa da komi. Ka yadda da Allah shi kaɗai ne ya cancanci bauta. Ka yadda da sunaye da sifofin Allah, ka yi imani da su. Babu makawa ka yi imani da cewa Allah Maɗaukakin Sarki akwai shi, rayayye ne, masani ne, mai iko ne, sannan shi ne Ubangijin talikai gaba ɗaya, babu wani Ubangiji ba shi ba, shi ne mamallakin mulki gaba ɗaya wanda yake da mulki na mutlaƙin mulki, shi ne ya cancanci godiya mutlaƙa. Gare shi al'amura suke komawa gaba ɗaya, cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki shi ne wanda ya cancanci bauta shi kaɗai, babu wanda ya cancance ta in ba shi ba. Ka yadda Allah Maɗaukakin Sarki gare shi ne ake dogaro, ta hanyar shi ne nasara take zuwa, ta hanyar shi ne ake samun dacewa, shi ne wanda ya sifantu da sifofi na kamala akan wato fuskar da ta cancanta da shi, wadda bai kama da kowa ba a cikin halittu. Allah Maɗaukakin Sarki laisa kamislihi shay'un wa huwa sami'ul basir. Duk wanda ya yi inkarin samuwar Allah ya fita musulunci, kuma zai dawwama ne a cikin wuta, wanda duk ya yi inkarin akwai samuwar Allah. Duk wanda ya shakka a cikin wannan shi ma ya fita, dole ka yadda da wannan. Duk wanda ya haɗa wani da Allah a cikin rububiyarsa ya fita cikin addini. Wanda ya yadda cewa akwai wasu waliyai ko wasu a'imma waɗanda suke da tasarrufi a cikin duniya, suna iya sarrafa halitta yadda suke so, suna iya canza zafi ya zama sanyi, sanyi ya zama zafi, ko su mai da talaka mai arziki da makamantan irin waɗannan, duk wanda ya da'awar irin wannan to bai yi imani da Allah ba, don haka musuluncin shi ma ba karɓaɓɓe ba ne. Duk wanda ya sarrafa wani nau'i na bauta zuwa ga wani Allah, wannan kafiri ne, ba musulmi ba ne, don bai yi imani da Allah ba. Duk wanda ya yi inkarin wata sifa ta Allah ta hanyar ƙaryatawa, wannan shi ma ya fita daga musulunci, domin ƙaryata abin da ya zo cikin littafin Allah da sunnar manzan Allah kafirci ne. Allah ya tsare mu. Don haka dole ne mu yi imani da Allah a cikin waɗannan sifofi. Yana daga cikin imani da Allah, mu yi imani da Allah cewa Allah iliminsa ya game komi, ya san abubuwan da suke bayyane, ya san abubuwan da suke ɓoye. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Dole mu yadda da wannan. Yana daga cikin imani da Allah, mu yi imani da cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki yana da iko akan dukkan komi. In ya so abu kawai cewa yake kasance, kawai sai abin ya kasance, duk yadda yake, duk yadda girma wani al'amarin yake. Yana daga cikin imani da Allah, mu yi imani da cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki mai ji ne, mai gani, yana ganin kowa, yana jin duk wani abin da aka faɗa na bayyana da na ɓoye. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Yana daga cikin imani da Allah, ka yi imani da Allah cewa lallai hukunci gaba ɗaya ga Allah yake. Ka yadda da wannan hukumul kauni da kuma hukumul shar'i, duk ka yadda wannan a hannun Allah yake. La hakima illallah wa biyadihi kulli shay'in. Komi ga hannun Allah yake. Allah ya ce qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, har zuwa ƙarshen aya. Tu'til mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. So nawa ne mai mulki yawa ya gari an salɓe mulkin ya koma bai da komi, musamman irin zamanin ganin 'yan siyasa. Yanzu yanzu yake da mulkin, jiya jiya an sauke shi, 29 mai ta cika, ya koma talaka. So nawa ne kaga mai hali da wadata ya koma bai da komi? Allah ya sonce wannan arzikin. Kuma sau nawa ne kaga Talaka ba ɗan kowa ba ya waye gari ya mulki al'umma. Allah ya ɗauki mulkin ya bashi, musamman irin zamanin gana demokuraɗiyya. So nawa ne kaga fakiri talaka bai da komi ya waye gari Allah ya bashi kuɗi? Wani lokaci za ka ga ana cewa an fi tunanin ɗan boko shine ke da hanyar samun kuɗi, saboda zai iya zuwa gwamnati ya sata, ya saci kuɗi nan da nan ya zama wata tsiya a ƙasar nan kenan, ba sauran ƙasashe da suka ci gaba ba. Amma a hakan ma a ƙasar so nawa ne zaka je ka iska mutum yana zaune, in ka sa babban yatsan ka na kafa ka rubuta sunan oshi ko uban shi bai iya karanta da boko ko da Arabiya ko da harshen Hausa ko da ajami, bai san komi ba, amma sai Allah ya bashi tarin dukiya, manyan 'yan bokon da manyan malaman na addini da waye da injiniyoyi da kowa su koma gaban shi suna jira, suna ranka ya daɗe, ya ba da umarni can ga injiniya, ya ba da umarni ga likita, ya ba da umarni ga kowa. An tara mai dukiyar gata nan, ko kirganta bai iya ba don bai iya lissafi ba, amma shi Allah ya ga dama ya ba, saboda al'amuran a hannun Allah suke, shi ke azartawa, shi ke talautawa. Duk ka yi imani da wannan. Idan ka yi imani da Allah, ka yadda Allah yana da ilimi, yana da ƙudura, yana ji, yana gani, kuma bai yi kama da kowa ba, to wannan zai lazimta maka ka kiyaye Ubangijinka. Ba za ka taɓa yadda Allah ya ji abin da bai so daga gare ka ba, ba za ka kuma yadda Allah ya ganka inda ya hane ka ba, ba za ka kuma bari Allah ya neme ka inda ya ce bai same ka ba. Allah ya taimake mu. Saboda haka mu yi imani da Allah a dunkule. Lallai imani da Allah babi ne mai faɗin gaske. In mutane za su tsaya a yi bayani to babi ne da yake da ɗaukar dogon lokaci da bayani, amma a taƙaice dai ya kamata wannan bayanin ya isa mu sanin cewa me ake nufi da imani da Allah. Sannan sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce wa mala'ikatihi. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa mala'ikatihi, kuma kai imani da mala'ikun Allah. Ka yi imani da Allah, ka yi imani da mala'ikun Allah. Ba a kawo manzan Allah ba, ba a kawo littattafai ba, sai aka fara kawo imani da mala'iku bayan imani da Allah. Me hikimar haka? Daga cikin wannan hikimar shine imani da gaibu ya fi ƙarfi akan imani da zahiri. Baka ga Allah ba aka ce ka yi imani da shi. Haka nan mala'iku baka gansu ba aka ce ka yi imani da su. Amma manzo ana ganin shi, wanda ya rayu da shi ya gan shi, kai ma da baka rayu da shi ba ka ga wasu abubuwa nashi, kuma ka tabbatar da wasu sun gan shi. Saboda haka imani da mala'iku ya fi ƙarfi domin imani ne da wani alamin gaibi. Allah ya taimake mu. Saboda haka sai aka fara ambatan mala'iku kafin manzanni da kuma littattafai, domin wata duniya ce ɓoyayya, amma su manzanni ana ganin su, ana rayuwa da su ga wanda ya rayu da su. Su mala'iku Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su ne daga haske, kamar yadda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisin Muslim a nan ba hadisi na 2996, hadisin na na Aisha. Ba su da buƙata wajen cin abinci ko shan abin sha, ba sa ci ba sa sha. To mu yi imani da cewa akwai wata duniya ɓoyayya, ita ce duniyar mala'iku waɗanda ba sa cin abinci ba sa shan abin sha. Halittar Allah ce, Allah ya halicce su ne saboda wata hikima wadda shi ya santa, kuma ita yake nufi wajen halitta su. Sannan ya ɗora musu wasu ayyuka saboda wata hikimomi. Ba maza ba ne ba mata ba ne, suna da tarin yawa, babu wanda ya san adadin mala'iku sai Allah. Sannan suna da daraja da martabobi daban-daban wajen girman jiki da kuma matsayi. Ba darajar su ɗaya ba, duk da suna da girman jiki wani ya fi wani girma. Duk mu yi imani da wannan. Mu yi imani da cewa kuma mala'iku su ma dangi-dangi ne, kamar yadda mutane suka jinsi-jinsi, haka nan mala'iku. Allah Maɗaukakin sarki ya yi su, ya ɗora musu wasu ayyuka daban-daban, wannan ga aikinsu, wannan ga aikinsu. Allah ya sa musu wasu ayyuka da ya keɓe musu. Kowanne daga cikinsu yana aiki da abin da Allah ya umarce shi ya yi. Su ba kamar ɗan adam ba ne, ba su da girman kai. Allah bai halicce su da tsari na girman kai ba. Ba su da gajiyawa, Da Allah ya umarce su kawai za su je su ci gaba da aikata abin da Allah ya umarce su, saɓanin ɗan adam. Ɗan adam yana da girman kai, ɗan adam yana da gajiyawa, ɗan adam yana da matsaloli da yawa. Su kuma mala'iku Allah ya halicce su ne don zartar da umarnin Allah, saboda haka su ba su da gajiyawa. A cikin ɓangaren ibadoji ne waɗanda suke da alaƙa da ubangijinsu, ko a ibadoji ne waɗanda suke da alaƙa da halitta Allah. La ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, haka Allah ya shirye su. Sannan yana daga cikin imani da mala'iku, mu yi imani ga abin da yake cikin wasu mala'iku na ayyukan da Allah ya keɓe su da su. Mu yi imani da cewa akwai mala'ikun da Allah ya keɓe ya ba su ayyuka na musamman su ce su ci gaba da yi. Daga cikinsu akwai mala'ika Jibril, wanda shine mafi daraja, mafi ɗaukaka a cikin mala'iku insha Allahu ta'ala, saboda dalilai masu ƙarfi da suka bayyana. Shine shugaban mala'iku mafi darajansu bisa ga dalilai mafi ƙarfin dalili. Yana da ayyuka da Allah ya ɗora mashi suka yake ɓanta da su. Shine wanda Allah yake aikowa da wahayi zuwa ga annabawa. Yana zuwa ya karantar, ya isar da saƙon Allah zuwa ga manzannin Allah. Har shi ne ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Suna da ayyuka da yawa da Allah ya tsara musu. Saboda ƙurewar lokaci za mu tsaya a nan, insha Allah za mu ji a karatu na gaba ayyukan da Allah ya ɗora musu, waɗanda za mu kai ƙarshen wannan hadisi a karatu na gaba insha Allah ta'ala. Amma in saboda ƙurewar lokaci nan za mu tsaya, sai a karatu na gaba. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول، والله يكتب ما يبيتون، فأعرض عنهم وتوكل على الله، وكفى بالله وكيلا.